Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai musulmai, kun san me yake faruwa kuwa? Kuna da masaniya akan abin da yake faruwa kuwa? Zuwa yanzu na wani jirgi ne wanda akwai mutane wanda suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da lokacinsu domin su taimaki al'ummar Falasɗinu. Wa'annan mutane a cikin sama da yawa ba musulmai bane, mutum wajen 12 wanda su suka ce wasu sun sadaukar da rayuwarsu, su komai za su yarda su tunkari kowane irin jarabawa za su fuskanta wajen sauke nauyinsu ga al'ummar Falasɗinu, saboda al'ummar Falasɗinu mutane na adam da ya kamata a taimake su. Inda suka hau jirgi, jirgin Madeleine. Wannan jirgi an sa mata suna ne, sunan wata 'yar Falasɗini mai kamun kifi wanda aka sa ma sunan Madeleine. To wannan jirgi an ɗiba kaya domin a je a taimaka ma al'ummar Falasɗini da ake danne, ake zalunta, ake cutansu. Yanzu Isra'ila sun tara wannan jirgi, mutane cikin jirgin sun kama, sun yi garkuwa da su, sun hana kayan wannan taimako ya isa ga al'umma. A 1 ga watan Jun ɗin nan, wannan wata kenan, wannan jirgi ya tashi domin kai wani agaji. Amma a 9 ko a ce 8 ga wannan wata, soji Isra'ila suka kama wannan jirgi, inda suka kai shi wani ya kuɗin su mai suna ko Ashdod ko menene, suka tara wannan jirgi, ba dama a je a taimaka ma al'ummar Falastini. Al'ummar Falastini ana kashe su, a ƙona gidajensu, a rusa gidajensu, a zalunce su, amma mun ta kasa taimako mu taimake su. Yanzu nan ko da magana magana ba za mu iya tashi mu taimaki al'ummar Falastini ba. Wannan jirgi fa na taimako ne, taimako ne na agaji na bayan Allah waɗanda ake zalunta, agaji, taimako. Amma mu mun sanar mun yi shiru, mun nuna ba mu san ma me yake faruwa ba. Ka sani cewa wallahi wajibinka ne, wajibinka ne, wajibinka ne, dolen ka ne ka fito ka yi magana akan wannan zalunci. Wannan zalunci da ake ma Falastinu ba wai zalunci ba abu ne wanda za ka wai in ka ga dama za ka yi shiru, in ka ga dama za ka yi magana. A'a, wajibi ne. Kai musulmi ne, kana da hankali, ka yi shiru. Manzon Allah ya ce: "Al-muslim lil muslim kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'da." Musulmi da musulmi dan uwan juna, kataman gadan gane je ni kana taimakon juna da juna. Manzon Allah ya ce: Man sami a musulmi yunadi ya lal muslim falam yajib falaysa bi muslim." Manzo Allah yake cewa: "Man asbaha wala yahtamu bi umuri muslim falaysa bi muslim." Kai kuma ka kawo bakin ka kai shiru kawai, wai abin taimakon Palestine yan Shi'a ne ko taimakon Palestine na Iran, har maka dinga zagi Iran ko ka zagi wani abu. Ita ƙasashen Larabawa mai suka, ina Larabawa, ina masu mulki, ina sarakuna, ina jagororin musulunci? Me kuka yi? Me kuka yi? Me kuka yi? Me kuka yi? Wayar kun wallahi tar da ku, tar da ku, tar da ku. Musulunci yanzu musulmai mun tata cikin ƙasƙanci. Yanzu wai a ce waɗanda ba musulmai ba su ne za su iya sadaukar da rayuwarsu wajen taimakon musu Falastinu, mu musulmai mu tsaya mun zira ido muna kallo? Ba za mu tashi ne abin da ya dace ba? To Allah ya kyauta. Wassalamu alaikum.